Na farko, shi kanshi abin da muke haɗa takin, na sha yin bayanin cewa ba a nan ƙasar muke samun shi ba, muna shigo da shi ne daga ƙasashen ƙetare. So wannan abun yakan ba wai iya Najeriya ba, ko ina in dai aka ce siyo abu za ka yi, ka kawo shi tukun ka sarrafa ka siyar. So wannan abun yana faruwa ne da yanayin kasuwa ta duniya. So dole ne abin da ka je ka siyo, ka zo ka gaya za a yi kai ma ka ci riba ka siyar. So duk da mu kamfanunuwa muna iya ƙoƙari mu ga cewa mun sauƙaƙa taki, to amma wani yanayin baya yiwuwa saboda kai ma ka je ka siyo ne kana so ka ci riba kamar yadda sauran 'yan kasuwa suke zuwa su siyo kayayyaki a ƙasashen duniya su zo su siyar su ci riba, mu ma kamar haka. Abin da yake haifar da za ki ga wani lokaci an samu tsadar taki. Amma da ace gwamnati za ta shigo cikin al'amarin, ina gani za a samu sauƙi sosai da sosai. To wannan rikicin kowa ya sani, rikicin Gabas ta Tsakiya rikici ne wanda ya taɓa tattalin arziki na duniya gabaki ɗaya, wanda ya taɓa mu ma Najeriya kuma ya taɓa fannin noma. In kika lura za ki ga an samu tsadar abubuwa. To takin ya yi tsada a can ƙasashen duniya, raw materials ya yi tsada. Yanayi na waje za ki ga ba a iya wucewa da kayayyaki. Most of the za ki ga akwai urea wanda refineries ne suke iya producing wannan urea ɗin. Kuma in kika ɗauki Gabas ta Tsakiya za ki ga cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da wannan gudunmawa a wannan ɓangaren. So wannan abun ya sa ya taɓa economy na duniya gabaki ɗaya, kuma ya taɓa ɓangaren taki wanda mu ma ya shafe mu Najeriya. Za ki ga zuwan ka siyi kayan ma ya zo maka ya zama maka tashin hankali, ya zama maka aiki saboda yanayin ƙasashe da yawa sun kukkulle ƙasashensu. So wannan abun ya haifar da tsadar taki gaskiya, wanda ba wai iya Najeriya ya shafa ba, wanda duka duniya ya shafa. Don za ku ji ƙasashe daban-daban suna ta kuka, suna ta kira da a yi haƙuri a daina wannan yaƙin domin su samu sassaucin rayuwa, mutanen su samu sassaucin rayuwa. So mu ma ya taɓa mu gaskiya sosai sosai. Gaskiya ba gaskiya ba ne wannan. Akwai taki a Najeriya. Wanda ni kaina kamfanina in kika zo ko mota nawa kike so yanzu, kamfanin Boko Fertilizer za ki sayi taki. Haka sauran kamfanunuwa da yawa wanda mu kamfanunuwa ma kuka muke yi na cewa manoma sun kasa siyan taki. Magana ta ta baya na gaya miki cewa kayan nan siyo su muke yi. In ka siyo kaya dole kai ma za ka zo ka ga ya za a yi ka samu wani abu. Domin kasuwanci ana yin shi ne da riba. So kuma na gaya miki cewa muna iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun sauƙaƙa ma manoma mu kamfanunuwa. Hanya ni da nake gani da muke ta magana a kai shine ya kamata gwamnati ta san akwai ƙungiya da muke da ita ta PEPSON. Ya kamata gwamnati ta zo ta zauna da mu ƙungiya, a je a duba a ga kowa wane irin capacity yake da shi, wane irin kaya yake da shi, ta ga ya za a yi ta shiga cikin al'amarin a samar ma manoma subsidy. Idan ma gwamnati siyan kayan za ta yi a gurin mu masu kamfanunuwa, ta sauƙaƙa ma manoma domin taki ya yi ƙasa. Idan kuma gwamnati za ta siyi raw materials ne ta ba mu, mu zo mu yi aikin kuma mu siyar ma manoma, ta ba da farashi a kan farashi mai sauƙi da take ganin cewa manoma za su iya affording, za su iya siya. Wannan tsare-tsare ne mai kyau wanda zai taimaki manoma, zai taimaki talakawan Najeriya. Domin yau idan aka ce ƙasarka tana yin noma da yawa, wannan yakan samar da Shi kanshi tsaro a ƙasar, za a samu ƙarancin wannan yanayi na rashin tsaro da muke fama da shi, domin duk wanda ya zama yana da abin yi, so zai so ya rufa ma kanshi asiri, ba sai ya shiga cikin hayaniya ba, sai ya shiga cikin rigingimu ba. Zai so a ce yana yin wani abu wanda shi ma zai rufa ma kanshi asiri.